أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى.
Masu kallonmu, kuna tare da ci gaban shirin fassarar mafarki a shari'ar Musulunci, wanda Malam Ali Yakubu Abubakar Gobirawa ke jagoranta tare da ni Usman Ali Jafar Gobirawa. A karamakalla, na maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Satin da ya gabata mun tsaya cikin ƙa'idodin da malami ya kamata ya sani kafin ya fassara mafarki. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda mun ka tsaya. Lambar da za a turo mana saƙo da ita ita ce 08038498642. Wanda ke son a fassara mishi mafarki ya rubuto mana sunan shi, sana'ar shi, sannan yana da aure ko bai da aure. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam.
A satin da ya gabata mun tsaya cikin bayanin ƙa'idodi waɗanda ya kamata malami mai fassara mafalki ya sani kafin ya fara fassara mafalki, wato usulu ta'birin ru'ya.
Na'am.
Daga cikin su mai magana da Alkur'ani, cewa Alkur'ani yana ɗaya daga ciki wanda shi an mataki na farko da za a fassara mafalki da shi, wanda ya ƙumshi asbabun nuzul, wato ulumul Qur'an, da al'amsal, wato karin magana da ya bijiro cikin Alkur'ani, da kuma ayoyin da aya sura take da su, da sauran abubuwan da sun ka kumsa wanda mun kai bayani can baya.
Na'am.
A wannan satin insha Allah za mu ci gaba da haɗin waɗannan ƙa'idodin kamar wada suke. Ƙa'ida ta biyu ita ce fassara mafalki da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar wada ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mata da alkawarir, wato kwalba ko kuma wani kasko na ƙarau. To wannan ƙawarir ɗin da ya ambata, malaman ta'abirin ru'uya, wato malaman fassarar mafalki, suna amfani da cewa idan an kai mafalkin kwalba to yana nuna mata ne.
Na'am.
Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya tahi hajji na bankwana, matan shi suna bisa raƙumi wanda Anjasha yake kora raƙumi da taye da su zuwa wajen hajjin bankwanan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga shi Anjashan yana gaugawa, yana sauri da raƙumman, kuma ga matan bisa. Domin shi Anjasha mutum ne wanda Allah ya ba hikima, baƙa fata ne, amma mutum ne wanda Allah ya ba hikima da waƙa wadda yake yana jan raƙumma su yi tahiya mai nisa ba tare da sun gaji ba, kuma suna jin daɗin waƙoƙin da shike yi. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yana sauri sosai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: "Ya Anjashatu, ruwaidaka sauƙan bil qawarir." Ya kai Anjasha, ruwaidaka sauƙan, ka tahi sannu sannu, bil qawarir, da waɗannan qawarir ɗin, wato da waɗanga matan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mata ba, sai ya ce qawarir. To shine sai malaman fassara mafalki suka ce idan aka ga kwalba cikin mafalki to asali mace ce. Domin wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga an fassara kwalba da mata ta hanyar hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma idan mutum ya yi mafalki, shi namiji ya mafalkin sallah mai raka'a huɗu, wato azuhur, la'asar da isha'i, ɗaya daga cikinsu, sai kai mafalkin ka sallace ta raka'a biyu ka sallama, tunda asali huɗu ce. To idan mutum ya wannan mafalkin, za a fassara mishi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hadisi wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaita cikin littafinsa. Anas bin Malik, Allah shi yarda da shi, ya ce: "Sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zuhura bil Madinati arba'an." Na yi sallah azhar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina raka'a huɗu. Wa sallaitu ma'ahu al'asr bi Zulhulaifa raka'ataini. Sai kuma mun kai tahiya da nan Madina zuwa Zulhulaifa, sai Annabi ya raka'a biyu, bai yi huɗu ba. Wato ya nuna kenan tahiya wadda ta kama ta kasaru za a rage salloli.
To da wannan sai malaman fasara mafalki suka ce namiji in yayi mafalki yayi sallah raka'a biyu wadda a huɗu, to yana nuna fassara mafalki ne zai yi tahiya ne.
Na'am.
Amma ita mace idan ta samu wannan sai a ce haila za ta zo mata cikin wannan yinin ne.
Na'am.
To da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi nashi ya ambaci abubuwa guda huɗu, ya ce arba'un kulluhunna fasiqun. Ya ce abubuwa guda huɗu dabbobi, to dukkan su guda huɗu nan fasikai ne, kawo da al'imam Muslim ya ruwaita.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko ya ce alhida'atu, shirwa, wal ghurabu da hankaka, wal fa'aratu da kusu, wal kalbul aquru da kuma kare mai cizo. To malaman fassara mafalki sai suka ce in an kai mafalkin kusu, asali kusu wata mace ce fajira. Sa'an nan kuma shirwa in an kai mafalkinta wani mai mulki ne azzalumi ko wani babban ɗan fashi.
Na'am.
Domin wanga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su da cewa kulluhunna fasiqun, dukkan su fasikai ne.
Na'am.
To sai ka'ida ta uku bayan fassara mafalki da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai unhwani da luga, wato luga ta harshen Larabci. Misali in an ka ce duci, ana nuhin wani babban mutum ne ko wani babban malami. Domin kinayar da su malamai suke, su Larabawa suke ma malamai, in malami ya zurhi ga ilimi sai su ce aljabalur rasikhu, wato duci wanda ya kahu ga ilimi. To don haka sai ya nuna wannan dutsen a mutum malami ne babba ko wani babban mai mulki.
Allahu akbar.
To kuma ana amfani da wata ka'ida cikin luga ɗin wadda ake kira al-ibdalu, ay qalbun, waton ka'ida ce wadda ake amfani da ita a juya haruffan Larabci domin a samu ma'ana mai kyau ga wanda ya mafalki.
Na'am.
Misali mutum ne ya mafalki, wannan abin da an ka diba shi ga Larabci sai an ka ga abin nan bai da kyau, shi kuma mutum ne salihin mutum na kirki, don shi yana cikin ka'ida. To sai an ka ce sai a juya haruffan. Idan aka juya haruffan sai ya zamanto za su ba da ma'ana mai kyau, sai a yi amfani da ita.
Na'am.
Misali mutum ne ya mafalkin gashi ya ta ya sayi wasaki. Wanga wasakin da ka saye dalon, to yana in an ka juya shi sai ya koma waladun. To koma da yake yi waladun sai ya nuna yaro ne za a haihon mishi, daɗa la'alla ko ya yi aure yanzu ko kuma bai yi armin ba, duka abin da a fassara shi za ya samu ɗa namiji in Allah ya so. Sai kuma fassara mafalki da waƙoƙi na Larabawa. A Saidina Ali Allah shi yarda da shi, a cikin wasu baituka da yayi yana zaburar da mutane cewa su tashi su tsaye ga sana'o'i domin su riƙe iyalansu. Yana cewa wa ma talabul ma'ishati bitamanni walakin alqi dalwaka fid dila'i yaji'u bi mil'iha yawman wa yawman yaji'u bi ham'atin wa qalilin ma'in. Yace wa ma talabul ma'ishati bitamanni, shi biɗa abincin da za ka riƙe iyalinka da shi bai kasance da guri ba, ka yi zaune kana jiran ka samu amma baka tafi biɗa ba. Walakin sai dai wada abin da yake haƙiƙani shi dai alƙi dalwaka fid dila'i, ka jeho wasakinka cikin wasu ka waɗanda na hita biɗa ka hita tare da su ku nema. Yace ya ji obe mil'iha yawman, sai ka ga wani lokaci in ka hita sai ka samu kuɗi da yawa. Sai ce ji obe mil'iha, sai ya siffanta wasakin cewa ya ji obe mil'iha, wai sai wasakin in ka sa shi ciki wasu ka sai ya taho ma bi mil'iha ya ci koma ruwa, ma'ana sai ka samu abin da kake so in ka hita biɗa. Wa yawma ya ce shi ku wani ne ya ji bi ham'atin zai zo ma da ƙasan nan ta ƙarƙashin rijiya, wa ƙalilu ma'i da 'yan ruwa 'yan kaɗan, wai yana nuhin za ka hita ka samo abin da ba zai ishe ka lalura ba, haka yanayi na duniya yake. To abin da an mahallu shahidi da waɗanga abu ya tunda za a iya fassara mafalki da shi shine abin da ya ce addalo ɗin nan wasakin nan to yana da ma'anoni da yawa. Idan wanda ya mafalkin ya tahi ya sa wasaki cikin rijiya ya ɗogo ruwa, za a yi tibari da abu biyu. Na farko, shi wanda ya mafalkin wani mutum ne. In mutum ne wanda ya kasance mai biɗa ilimi ne, to wannan wasakin yana nuna ilimin da ya ɗobo ne, ita kuma rijiya tana nuna malami ne.
Na'am.
In kuma ba ɗalibi ba ne, ya nuna cewa shi wannan wanda ya unhwani da wasakin Ya ɗobo ruwa cikin rijiya, ya nuna mutum ne ɗan kasuwa. Sai ya ga ya sa wasaki cikin kwana ya ɗobo ruwa masu yawa, sai a ce riba ce zai samu da kasuwanci.
Na'am.
In kuma ya ga ya ɗobo 'yan kaɗan bai samu da yawa ba, sai a ce samun hasara ne cikin harkar kasuwanci.
Na'am.
To duk ana amfani da waɗannan waƙoƙin. Hakanan kuma akwai wani wanda ake ce ma Abu Muslim al-Khurasaniyu. Shi Abu Muslim al-Khurasaniyu shi a wanda ya jagoranci a Banul Abbas sun ka amshe gwamnati daga Banu Umayya, wanda shi ma ya daɗe yana shirya plan, yana shirya wadda zai ya amshi gwamnatin. To lokacin da an ka tambaye shi bayan an samu nasara, an ka ce ya an ka yi ka samu nasara ta juyin mulkin da ka yi na Banu Umayya?
Na'am.
Sai ya karanta wasu baituka ciki, sai wani karin magana, shi ma ana amfani da shi wajen fassara mafalki. Yana cewa: wa man ra'a ganaman fi ardin ma'asidatin wa nama anha tawalla ra'ayi hal asadi. Wai duk wanda ya yi kiyon dabbobi irin tumaki da awaki fi ardi ma'asidatin, ga wata ƙasa wadda zakoki sun yi yawa, wa nama anha, amma sai ya bar tumakin suna can suna kiyo, ta faɗi yana kwana, ya ce to tawalla ra'ayi hal asadi, to zaki zai koma shi an mai kula da dabbobin, ma'ana zaki zai halaka su.
Na'am.
Shi yana son ya nuna cewa su Banu Marwana ɗin sun yi sake, ba su yi shirin da ya kamata su yi ba, har sun hayyato ya amshe mulki gare su.
Na'am.
To sai an ka ce in ka yi maholkin ga ka kana kiwon tumaki, misali mai mulki yana kiwon tumaki, amma ga zaki ya taho ya hwaɗa tumaki ya ɗauki waɗanda yake so, to ya nuna ba da daɗewa ba mulki ne zai kare, wasu za su amshe mulkin.
Na'am. Allah sarki.
To sai kuma ƙa'ida ta huɗu wadda ake ce ma at-tawilu bid-didd wal maqlub, fassara mafalki da jirkita al'amari da kishiya ta. Misali, abin da a kishiyar kuka dariya. To sai mutum ya mafalki yana kuka cikin kwana, sai a ce farin ciki na za ka yi.
Na'am. Allahu akbar.
Ka gane? Kaga an jirkita, an yi tawili ne da kishiya ta. Ko kuma mutum ya yi mafalkin yana abin nan, yana farin ciki, yana dariya, sai a ce kuka ne zai yi. Shi ma yana cikin ƙa'idodin da ake so malami ya sani, ya san wada zai yin ta'abirin ru'ya da wannan at-tawil bid-didd wal maqlub. Sa'annan kuma akwai at-tawil bi ziyada, wato kai tawilin abu shi ma shi ka bi ma wangana at-tawil bid-didd wal maqlub din, ka jirkita fassara ta yi amma da ƙari. Misali, sai ka ce in mutum ya mafalkin yana kuka, alheri na, amma in bai haɗi yana gurje-gurje ga ƙasa ba. Kaga kenan an nuna an yi ziyada, wato an ƙara wani bayani sama ga wancan na asali.
Na'am.
Ko kuma mutum ya yi mafalkin yana dariya, to kuma in bai wuce wuri ba, in murmushi an kaga yayi, sai a ce alheri ne, amma in ya wuce wuri sai kuma sai a ce to ba alheri ba ne. To shi a tawili bididdi wa ziyada, da kishiya amma da ƙarin bayani game da kishiya abin.
Na'am.
Sai kuma al'ada ta ɗan adam, wanda mutum ne ya al'adanci yan aski, ya sa a mai talkwabo kowane lokaci, to kuma sai ya kwanta sai ya mahulkin gashi a mai askin, shi kenan wannan hasarar mahulki ne zai samu alheri mai yawa. Shi ku wanda bai saba ba, in ya yi mafalkin an yi mai aski, shi kuma sai a dibi yanayi, sai a ce wani lokaci ne. In lokacin ɗari ne, sai a ce matsala ce zai samu, don ba al'adance yin aski ga wannan lokacin ba.
Allahu Allahu
Sa'an nan kuma za a dibi manzila, matsayin mutum. Misali, babban mutum ne sai ya mafalkin gashi an yi mai aski, wannan askin da an kai mai yana nuna cewa lalle zai samu ƙarin mukami. Ko kuma wanda ba babban mutum ba ne sai ya mafalkin gashi an yi mai aski, shi ko a dibi cikin watanni, in watanni aikin hajji ne, sai a ce Allah so zai tafi aikin hajji.
Allahu akbar.
Sa'an nan kuma idan wanda ya yi mafalki ya an yi mai aski, wanda shi ko cikin al'ada ta yin askin ne, to shi ko samun alheri ne ba tare da wani abin gaba. Sai kuma bambancin sana'a. Ita sana'a tana da tasiri sosai ga abin da ya shahi fassarar mafalki, domin yanzu wanda ke sana'a gini, Ko sana'a abin nan kaya waɗanda dai aka sa tuwahi masu dauɗa.
Na'am.
Misali da gini da irin kanikanci na mashin haka da sauransu. Sai mutum sai ya yi mafalkin gashi ya sa tuwahin. Ko da ya al'adanci da ya tashi da wurin aiki mai kuɗi ne yana sa manyan kaya na alhorma.
Na'am.
To amma sai ya yi mafalkin gashi ya tashi ya sa tuwahi waɗanga na aikin ga. To shi ko samun arziki ne mai yawa gare shi, domin lokacin sana'a shi ne kuma ta hanyar ne yake samun kuɗi.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wanda ba hanya te ba ce, sai ya yi mafalkin ka saba sa tuwahin ka tsattsatsa kowane lokaci.
Mm.
To sai kai mafalkin ga ka sa tuwahi ragga ko ka sa tuwahi waɗanda suke da dauɗa, shi kuma sai a ce matsala ce za ka samu.
Mm. Mm.
Kuma wani lokaci cikin ƙa'idodin da aka gaba za mu ga cewa ai su tuwahi wani lokaci suna amfani, suna da ma'anar zuciyar mutum da addini ne, wanda ba muhalli ne ba ne nan.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
To sai ƙa'ida kuma wadda ake kira ma'arifatul fusuli, wato sanin fasulla na shekara.
Mm.
Misali lokacin damana da lokacin ɗari da lokacin bazara. To waɗannan fasulla suna da tasiri sosai domin suna canza mafalki ga wanda an kai shi.
Na'am.
Misali mu ɗauki lokacin ɗari. Lokacin nan itace ba su cika yin toho ba, kunnuwansu sun kakkaɓe mahi yawa. To idan mutum ya yi mafalki irin wannan lokacin an ba shi kunnuwan itace, to matsala ce. Domin Sayyidina Abubakar Allah shi yarda da shi, wani ya taɓa zuwa ya tambaye shi fassarar mafalki, ya ce na yi mafalkin an ba ni kunnen icce guda kaza. To sai Sayyidina Abubakar ya dibe shi ya ce to bulala ta za a yi ma.
Allahu Akbar.
To sai kuma wani lokaci bayan lokacin ɗarin ya wuce, lokacin damana, lokacin da itace suna toho, sai wani ya zo ya ce masa Sayyidina Abubakar tare da wannan mutumin yana wurin, ya ce mai na yi mafalkin an bani kunnen icce kaza, ce kai ko za a baka dinari kaza.
Mm.
Sai shi wannan mutumin ya tashi ya ce masa Sayyidina Abubakar, ya ce ai da ni da shi duk mafalki guda muka yi. Ni na yi mafalkin an ban kunnen icce lokaci kaza, ka ce bulala ce za a yi min, an yi min. Shi kuma yanzu ka ce shi kuma dinari kaza zai samu. Sai ya ce eh, lokacin da kun kai shi yake da bambanci.
Mm.
Kai ka yi shi lokacin da babu abin, shi kuma ya yi shi lokacin da akwai. Domin warakun yana ɗaukar ma'anar kuɗi, wato warakun kunnen icce kenan.
Na'am.
To amma lokacin da babu shi ga lokacin ɗarin shi yasa Sayyidina Abubakar ya mai wannan tawili. To shi ma wajibi ne mai fassara mafalki ya san waga ka'idat.
Mm.
Sa'an nan kuma ana son mai fassara mafalki ya san wanda zai fassara ma mafalki yare nawa yake ji.
Na'am.
Domin shi ma yare yana canza ka'ida ta fassara mafalki.
Na'am.
Misali don su malaman tabirin ru'ya sun aza ka'ida. Daga cikin ka'idarsu sun ce duk yaren da kake ji to ana ilhaƙin kada mutanen yaren.
Eh.
Misali in kai kana jin Larabci, to in an ka faɗi kai mulkin wata kalma an ka fassara ta ga Larabci mai kyau ce, to shi kenan sai a ce mai kyau ce.
Mm. Allahu
In kuma kana jin Turanci misali an ka wani abu nasu an ka faɗe shi an ka fassara shi an ka tambayi su mutanen, waton Turawa sun ka faɗi cewa ai abin nan gare su su al'ada ta mai kyau ne, to kai ma za a fassara ma shi da abin nan mai kyau ne domin sanin wannan yaren da kai ka san, ka koyi yaren ka iya shi.
Na'am.
To shi ta ma wannan ka'idar ana amfani da ita.
Masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaƙa kenan, sai sati mai zuwa mai kowa mai komi ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya.